Karanta muku alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara gare shi, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, in kun yi haka tabbas za ku samu jin kan Ubangiji. Wala zikrullahi, ambatan Allah, akbar, shine mafi girma. Wallahu, Allah ya alamina sanin ma tasna'un, abinda kuke aikatawa. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Na'am.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Na'am.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Na'am.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin suratul hajji, sura ta 22 daga Bakara.
Na'am. Na'am.
Jiya mun ajiye ne ƙarshen aya ta 56.
Na'am.
Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 57. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin karatunmu da sauraronmu duka.
Na'am.
Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai, da kuma sa mana ikhlasi cikin dukkan aikinmu na ibada, ya cire mana riya a ciki. Yinin kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. A hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 kamar yadda muka saba. Kuma akwai takaramu da duk shekara muka saba muna yi ta hadiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fara ta, tana yawo cikin yan uwa da waɗanda suke yi na gefe su ma muna tuni akan in ba su fara ba sai su fara, wanda aka fara kuma Allah ya taimake mu. Muna yin shi ne hadiyya ga ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mai tawassuli da shi bisa bukatunmu na duniya da na lahira. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Da wanda da salatan Annabi da ake yi duka, akwai wanda ma sun fara nasu, sun aiko, sun turo, ina ga na manta dai ko miliyan 2 ko miliyan 2 dai da wani abu na salati. Allah ya saka musu da alkhairi. A jiya ban manta ba mun ajiye ne inda Allah ta'ala yake mana bayani akan wato yanayi na mulkin lahira. Allah bai bar wa kowa ba, sai ya ce mulkin yinin kiyama yana hannun shi, nashi ne, shi ne zai hukunta bayi tsakanin mumine da kafirai duka, shi ne mai hukunci.
Na'am.
Sannan Allah ya nuna mana cewa kuma ita gidan lahira ta aljanna da ake faɗa, hanyar kuɓuta daga wuta ka je ka aljanna, to shine imani da kyakkyawan aiki. Ya zama kana da kyakkyawan imaninka, sannan kuma ya zama kana da tanadin kyawawan ayyuka. Allah ya ce wanda aka same shi da waɗannan, ga imani ga aiki mai kyau, to fi jannatin na'im, suna cikin aljannatai na ni'ima. Ji in ban manta ba a nan muka kwana. To shine a nan sai malam ya ce shigar da bayansa a cikin aljannar ni'ima, kada bawa ya ɗauka aikinsa ne ya kai shi. A'a, wato rahama ce ta Allah. Shi yasa ma nan sai malam ya ce shigar da mumini aljanna ma sai ya ce fadlan min Allah, falala ce daga Allah.
Na'am.
Allah ya sa mu cikin wannan falalar tashi, domin kada bawa ya ringa tunanin yana da wani aikin da zai je wa Allah da shi ya ce aikin ne zai fidda shi. Babu, sai dai rahama ta Allah ta'ala da kuma falalai shi. Sai Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka karyata ayoyinmu. Shi kafiri ne bai yadda sai Ya kuma ƙaryata ayoyin Alƙur'ani da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su ma sai ya ƙaryata su.
يرزقنهم الله رزقا حسنا.
Na'am.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Allah ta'ala sai ya ce wallazina hajaru, kaga waɗanda suka yi hijira, wallazina waɗanda hajaru suka yi hijira fi sabilillahi, hijirarsu ta zama ta fi sabilillahi, ai da'atihi, cikin bin Allah da manzon shi, min Makka, suka bar Makka, ilal Madinati, suka yi ƙaura zuwa Madina, summa qutilu, sannan kuma aka kashe su suka yi shahada, aw matu, ko kuma suka mutu akan shimfiɗarsu, mutuwa ta ɗau'i, suka mutu akan shimfiɗarsu. To kowane ɗaya ya faru da su, imma kashe su aka yi suka yi shahada, imma mutuwa ce haka ta same su a gida. Allah ya ce to la yarzuqannahumullahu, Allah zai musu wani arziki na musamman. Da ya ce la yarzuqannahumullahu, sai ƙara taukidi, sai ya ce rizqan, zai ba su wani irin arziki, sannan ya ƙara ƙarfafawa sai ya ce rizqan ɗin ma hasanan, mai kyau. Wannan aya wato tana nuna girman hijira ne, tana nuna kuma girman matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan ayar tana nuna girman matsayin da Allah ta'ala ya yi wa Madina. Domin in ba mu manta ba, ayar da ta je da muka kwana, Aisha ta ce da Allah ya ce fallazina amanu wa amilu salihati, sai ya ce fi jannatin na'im, wanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka suna cikin aljannatai na ni'ima. To imani da kyakkyawan aiki ku ai ba wanda ya kai sahabban Annabi. To amma sai a nan sai keɓe su, su wanda suka yi hijirar suka bar Makka, suka bar dukiyarsu, suka bar iyayensu, suka bar iyalansu da komai nasu da gidajensu, suka yi hijira suka bi Annabi zuwa Madina. To Allah yana ganin girman wannan lamarin. Shi yasa a nan da ya keɓe su sai ya ce kaga wanda suka yi hijira fi sabilillahi, abin da yasa kuma Allah ya ce fi sabilillahi, domin a hijirar ma akwai wanda ba su yi ta fi sabilillahi ba.
Na'am. Gaske.
Akwai wanda hijirarsa shi yayi ne domin mai gidansa wanda ya bashi kuɗi yake kasuwanci ya koma Madina.
Na'am.
In ya zauna a Makka har ƙasa ba za ta yi daidai ba. Wannan ya ta sa ya bi mai gidan. Kaga ya yi hijirar ba dan Allah da Annabi ba kenan. Sannan akwai wanda shi kuma matar da yake nema da aure, ita ta yi hijira ta bi Annabi zuwa Madina.
Na'am.
Shi kuma in ya zauna a Makka bai bi ta ba, to wani zai kasa shi a can. To wannan sai ta sa ya hijira sai ya bi wannan matar ya je Madina. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kama gana ta niyya shine sai ya ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sai manzo Allah ya ce wanda ya hijirarsa zuwa ga Allah da manzo, ya hijirarsa ne dan Allah da Annabi, to wannan ladan hijirarsa tana nan a gurin Allah da Annabi shi. Wanda kuma ya yi hijira ne dan duniya ya samu duniyar, ko kuma a yi mura'atin, ko ya yi ne dan mace yankihuwa ya je ya aure ta a can, to fa hijratuhu ila ma hajara ilai, wannan ba shi da ladan hijira, hijirarsa kawai tana nan ne akan abin da ya hijirar da shi.
Na'am.
To shi yasa kaga a nan ma da Allah ya kama ganin hijirar sai ya ce wallazina hajaru, sai ya ce fi sabilillah, wanda suka yi hijira saboda Allah da manzon shi.
Na'am.
To su waɗannan to kasuwancinsu yayi riba. Allah zai arzinta su arziki na musamman, arzikin na musamman Allah zai musu shi, kuma rizikan hasanan. Sai malam ya ce in baka san rizikan hasanan ba, huwa rizqul janna, shine arzikin aljanna.
Wa inna Allah, sannan sai ce kuma lalle Allah lahuwa khairur raziqin, wallahi shine khairur raziqin, mafificin masu arzintawa, ma'ana afdalul mu'din, mafificin masu bayarwa.
No.
Duk yadda kake da bayarwa, to Allah ya fi ka. Duk yadda kake da kyauta ko bayarwa, Allah ya fi ka. Shi yasa sai ya ce lahuwa a khairur raziqin. Shi Allah shine mafi alkhairin arraziqin. Ita kalmar wato rizqu, ida bayarwa, a cewa ne na arzintawa, sai malamai suka ce wato akan danganta ta ga mahalicci kuma akan danganta ta ga halitta. To amma in ya zo ɓangaren in ka cewa Allah a khairu raziqin, to na hakika ne shi. Sannan jingina wa ɗan adam kuma sai ce shi wannan majazi ne. Lahuwa khairur raziqin, tunda inda babu arraziqinan to Allah ba zai kawo su ba.
No.
Balle ce shi ya fi su, sai ce lahuwa khairur raziqin saboda akwai masu bayarwa din, Allah ya yarje musu haka. A sunan shi na arrazzaq, in ya cira ya baka ka zama mai arziki, to a cikin arzikinka kama za ka iya arzintawa.
No.
Yanzu misali in aka samu mai kuɗi wanda buloniya ne, bari mu misali da wanda aka fi sani kamar ka ce Dangote. Yanzu a daren nan man samu ne in yana so sai ya mai da kai mai kuɗin gaske, sai mai da kai kaf garin nan ba mai kuɗinka. Yanzu na kawai cikin yan mintuna zai rubuta kawai shikenan, sai dai ka ji alal, sai ka ji kawai komai ya setu, babu kawai ka zama mai arziki a dare ɗaya. To wannan shi majazi ne, majazi ne. Amma mai haƙiƙanin arzintawa shine Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa a nan ya ce lahuwa khairur raziqin, ai ma'ana afdalul mu'ti. Sai Allah ya ce
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Sai Allah ya ce waɗanda suka yi hijiran nan suka bi annabi zuwa Madina, bayan ya musu magana ta zai arzanta su arziki na musamman shine gidan aljanna, sannan sai Allah ya ƙara ƙarfafawa, ya ƙara kuma girmama matsayinsu, ya ce la yudkhilannahum, wallahi tabbas, kaga la ɗin nan na rantsuwa ne fa, sannan sai ce yudkhilannahu, zai shigar da su tabbas. Ga nunin na taukid kuma musaqqala, ba ma mukaffafa ba, mushaddada. La yudkhilannahu madkalan, zai shigar da su madkalan. Anan sai mala ya ce bidumil mimi wa fatiha, ko ka ce mudkalan ko ka ce madkalan, da fataha ko da domma, ai idkhalan. In ka ce mudkalan wato shigarwa ko inda za a sa su, in ka ce madkalan kuma idkhal, shigar da su, ma'ana a shigar da su mudkalan, kaga yana rufu'a kamar da shi fataha, ko yana fataha kamar da shi rufu'a, da yake duk ya zo a riwaya, a riwayar shi ya zo madkalan kamar da alarma ya karanto, haka kuma yana zuwa mudkalan kuma. To shine malam ya ce ɗayan su zai ɗauki idkal, ɗaya kuma ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Kaga ila Allahi wa rasulihi, wanda ya fita ya bar gidansa hijira zuwa ga Allah da manzan shi.
No.
Kenan in kai hijira ka tafi Madina, to ka je gun Allah da annabi ne, ila Allahi wa rasulihi. Wata rana annabi ya zauna a masallaci yana majalisi a cikin masallacinsa mai albarka, a nan masallacinsa na Nabawi Sharif. Yana zaune yana majalisi, sahabbai sun kewaye shi, an yi da'ira, an yi shiru, ana sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
No.
Ana cikin haka can sai wasu mutane guda uku suka faso, sai suka taho. Da suka taho sai suka shiga masallaci. Suna shigowa masallaci sai suka ga annabi yana majalisi, annabi yana tsakiya ana ta karatu. A cikin su ukun nan ɗaya sai ya tsallaka, ya tsallaka, ya tsallaka, sai ya je samu wuri a gaba gaba, sai ya zauna ya sa annabi a gaba. Ɗaya kuma Da ya leƙa ga wuri ya cika, sai ɗan samu wani guri daga baya baya, sai ya faka ya zaman shi. Shi kuma ɗayan sai ya tuna yana da buƙatu, sai ya fita, sai ya tafi gida. Ashe manzo Allah ɗin yana kallon su. Sai manzo Allah ya dakatar da karatu, sai ya dawo ɓangaren magana akan su ukun nan. Sai ya ce wa sahabbai, kun ga mutane uku da suka shigo ɗin nan yanzu? Sai ya ce ɗayansu wanda ya tsallako ya zo gaba ya zauna, sai manzo Allah ce shi wannan ya taho ne gurin Allah, sai Allah ya karɓe shi. Shi wanda ya tsallaka ya shigo kenan. Shi kuma ɗayan nan da ya zauna a baya-baya, sai manzo Allah ce shi kuma ya ji kunyar Allah ne, sai Allah ya ji kunyar shi. Shi kuma ɗaya da ya fita ya tafi, shi kuma sai ya ce ya juya wa Allah ne, sai Allah shi ma ya juya masa. To ka gane girman manzon Allah a cikin wannan hadisi. Kenan kaga ashe duk inda annabi yake zaune kawai Allah yana gurin. Kaga ba ta ya ce shi ɗayan ya zo gurin annabi sai annabi ya karɓe shi ba. Shi kuma ɗayan ya ji kunyar annabi, annabi sai ya zauna, annabi ya ji kunyarsa ba. Shi kuma ɗayan ya juya wa annabi, annabi sai ya juya mar ba. A'a, kai tsaye kawai sai aka kawo Allah a matsayin, dan a nuna maka girman matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. In kamar kawai kai tsaye kayi wa Allah ne. Imma mai kyau Allah sa mu dace, imma mara kyau Allah ka kiyaye. Shi yasa ɓangaren ladabi ga manzon Allah sai mutum ya kula sosai. Harshen ka in zaka saki ka yi magana akan annabi, to ka san cewa harshen nan naka magana da zai akan manzon Allah, ka san me zaka faɗa, domin duk inda kai wa annabi fa kai wa Allah ne. Kai tsaye kawai kai wa Allah ne. To shi yasa da ya kama ganin hijira sai ce wanda suka yi hijiran nan ga irin matsayinsu, ga irin makaminsu, ga irin aljannansu, ga irin arzikin da Allah zai musu. Hijira kawai su yi su tafi. Akwai ɗaya sahabin ba shi da ya tashi zai fita, kafirai suka tare suka ce arziki a garin Makka kai ba za ka fita da komai ba, in dai wajen Muhammadu za ka je ba za ka fita da komai ba. Mutum ne mai kuɗin gaske, ga shaguna, ga gonaki, ga komai. Sai ce to kuma alfarma ɗaya, ku bar mun raƙumin da ko dokin da za a tafi Madina. Suka ce to ko siddi ba za ka ɗaura ba. Ya ce ya yarda. Aka ya hau ya zaburi doki ya fita sai Madina. Ya bar dukiyarsa da komai a nan Makka, ya fita ya ita gurin Madina, ya tafi Madina gurin manzo Allah, bai tafi da ko kwandala ba. Yana shiga Madina, annabi yana hango shi sai ya ce wani kasuwancinka ya yi riba. Abinda annabi ya ce marke, ya ce kasuwancinka ya yi riba, Allah ya saya ya biya. Saboda mai ya bar nan ga dukiyarsa da komai ya bari ya je ya shiga Madina. To shi ya saka yan uwa hatta Madinan daraja ta da bunƙasa ta shigan annabi. Kuma da aka ce a bar Makka a ƙaurace mata, Allah ya ƙi ta, yanzu fitan annabi ne. Shi ya saka yanzu a garuruwa kaf a duniya, in ka ajiye garin nan guda biyu da Makka da Madina, to ba wani garin da kuma za a yi magana shi. Garin nan biyu su ne kaɗai garuruwa. Ita Makka ta zama mahaifar annabi ce, mahaifar annabi ce, garinsa ne, garin kakannin shi. Dan girmama Makka ba an ce da ya koma Madina ma an kawo abin nan, wannan damu. Da aka kawo damu, aka ce ga damu. Da ya kalli damu sai ce kai, mu mutanen Makka ba al'adar mutum cin damu. Aka ce ya Rasulullah ba za ka ci ba? Ce mutanen garinmu ba sa ci, mutanen Makka ba sa ci. To kaga ashe wannan me yake nuna? Girmama Makka. Hatta al'adar su ta Makka bai batta ba. Yace mutanen mu na Makka ba sa cin damu, amma ku za ku iya ci, saboda ganin kimar Makka. To shi yasa a gari babu gari kamar Makka kamar Madina. Shi ya saka ma ko malamai in za su yi magana akan garuruwan sai su ɗauki biyun nan kaɗai, da Makka da Madina, saboda su ne suka shafi manzan Allah. Kai tsaye su ne suke da alaƙa mai ƙarfi da manzan Allah. Makka ana kafi, Makka a nan Ka'aba take, Makka a nan Safa da Marwa take, Makka a nan dutsen Arfa take.
Makka a nan abubuwa masu girma da yawa suna nan a Makka. To wannan abubuwan da Makka ta tara ma yasa malaman Makka irin su Imamu Shafi'i da sauransu sai suka tafi akan cewa kawai Makka su a gurinsu ta fi Madina falala. Su kuma malaman Madina irin su Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, sai suka ce a'a, ku yi haƙuri, Madina ta fi Makka falala, saboda ai nan ne Darul Hijra, inda aka taho ya fi inda aka baro. Sannan a cikin Madina a nan makwancin manzon Allah yake, gidajensa suna Madina, abubuwa kaza akwai su a Madina kaf da aka lissafa, sai dai kuma ba a ce akwai harami ba, ba a ce akwai ɗakin Ka'aba ba. To wannan ya ta sa su mutanen malaman Makka suka ce to ai ko da akwai waɗancan abubuwan, to ba ku da Ka'aba, babu haram ba Ka'aba a can. To amma kuma duk da haka da manzon Allah ya shiga Madina sai nema Madina alfarma kamar yadda Annabi Ibrahim ya nema wa Makka ɗin alfarma. Domin ka san Annabi Ibrahim shi ya nema Makka alfarma ta yi ta zama haram, ta zama harami. Ko itacen Makka baka isa ka karya na haram ba, ba za ka yi farauta ba, ba za ka yi tsintuwa ba, duka wannan an haramta. To da annabi ya shiga Madina, shi ma sai mai da Madina sai ta zama haram. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo kitab musamman a cikin littafinsa na sahih ɗinsa, ya ce kitabu fadailil Madina. A ciki da ya kawo hadisin na farko sai ya kawo hadisin Imam Anas radiyallahu anhu, sai ya ce manzo Allah yake cewa, sai ya ce al-madinatu haramun min kaza ila kaza, la yuqta'u shajaruha wa la yuhdasu fiha hadasun, man ahdasa hadasan fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Wannan hadisi abin da yake nunawa, manzo Allah ya ce na sanya Madina ta zama haram min kaza ila kaza, daga guri kaza zuwa guri kaza, wannan tsakanin haram ne, ya zama harami. La yuqta'u shajaruha, ba a yadda a ciri itaciyarta ba, wala yuhdasu fiha hadasun, ba a yadda a yi wani abu na asha a wannan tsakanin ba. Sai manzo Allah ce duk wanda yayi wani abu na asha a cikin wannan yankin na Madina, sai manzo Allah ya ce farko fa alaihi la'anatullahi, Allah ya tsine mar albarka, in ji manzon Allah, tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi. Sai ya ce wal mala'ikati, duk tsinuwar mala'iku an tattaro an daura mar, wan nasi ajma'in, sannan tsinuwar mutane gaba ɗaya na duniya an ɗaura wannan mutum. Ka ji ba saboda girman Madina ba. Ɗaya hadisin kuma ni Abi Huraira, sai manzon Allah ya ce, sai ya ce hurrima ma baina labatayil Madina ala lisani, hurrima ma baina labatayil Madina ala lisani. Yace an haramta tsakanin manyan duwatsun na Madina guda biyu, wannan tsakanin ya zama haram. Sai ce kuma ala lisani, a bisa harshe na aka sanya wannan haramci. Ɗaya hadisin kuma sai yake cewa inna Allaha azza wa jalla harrama ala lisani ma baina labatayil Madina. Yace lalle Allah mabuwaye mai girma ya sanya haramcin tsakanin wannan duwatsun guda biyu na Madina, sai ce akan harshe na mai albarka, harshen annabi kenan. To shi yasa Madina ta zama ita ma bai ita. Sannan akwai hadisin Imamu Ali radiyallahu anhu, a shi kuma sai yake cewa, sai ce almadinatu haramun ma baina a'irin ila kaza, man ahdasa fiha hadasan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Sai ce la yuqbalu minhu sarfun wala adl. Daidai da wacce hadisi na Imamu Anas, bambancin su a nan shi na Sayyidina Ali da ya kawo ya sanya haramcin haram din daga wuri kaza zuwa kaza. Da alta bi Makka min albaraka, ya ce ya Allah, irin albarkar da ka dura wa Makka da alfarma da girman da kai wa Makka akan harshen Annabi Ibrahim. Sai annabi ce ya Allah, ina so ni ma ka maida mu Madina ta zama haram.
Irin wannan albarkar da kai wa Makka akan harshen annabinka Annabi Ibrahim, to ni kuma ga harshe na mai albarka, na roƙa ka yi min. Sai Allah ya ce na yi maka ya Rasulullahi. Sannan sai manzo Allah ya ce di'ifai ina so ka linka irin na Makkan sau biyu ka yi wa Madina. Sai Allah ya ce an yi. To shi yasa daraja da girma da falala da karamci irin na Madina ya fi na Makka. Na Makka biyu aka linka aka ba Madina. Wannan hadisi ne shi ma yana cikin Sahihul Bukhari. Sannan haka in mutum ya shigo Madina farko farko Allah zai jarrabi imanin mutum da su zazzaɓi su wasu abubuwa haka. Sai manzo Allah ya addu'a ya ce Allahumma habib ilayna Madina ka hubbina Makka aw ashaddu, Allahumma barik lana fi sa'ina wa fi muddina, Allahumma sahhiha lana wanqul hummaha ila al-juhfa. Manzo Allah ya ce ya Allah ka so ka sa mana san Madina kamar yadda ka sa mana san Makka ko fiye da san Makka. Sannan sai annabi ya addu'a ya ce ya Allah ka yi albarka cikin sa'inmu na Madina da mudunmu da ake awo da shi na kasuwar Madina, Allah sa musu albarka. Sannan sai Allah ya annabi ya ce ya Allah daidaita mun Madinan ta saitu. Allah ya ce an gama. Sannan sai ya ce ya Allah akwai zazzaɓi da yake damun Madina da wani ɗan guntu-guntun talauci da wasu abubuwa haka. Ya ce ya Allah na so unƙulha ka yanke shi gaba ɗaya ka tattare shi, in ka fidda shi ilal Juhfa akai Juhfa a zuba a can. Sai manzo Allah ya ce an gama ya Rasulullahi. Tun daga ranar ba taɓa yin zazzaɓi mai zafi a Madina ba, ba ƙara yin talauci a Madina ba, ba ƙara yin wata annoba a Madina ba, kwata-kwata. Wajen warzuqul mauta fi baladi nabiyika, yace Allah kamar arziki mutuwa a garin annabinka Madina. Yasa na Hafsa tana kusa da ita ce baba ta ya za a samu wannan biyu, ka yi mutuwar shahada kuma ka mutu a Madina, ta ina za a samu wannan? Sai na Umar ya ce mata ai Allah yana da ikon ya haɗa biyun duka ya ba mutum. Kuma sai Allah ya amsa mar kuwa. Aka soke shi da wuƙa ya zama shahidi, kuma aka binne shi a Madina. Ƙarin arziki ma ga shi ga manzon Allah a cikin kabarin a raudar. To shi saka Madina ta girma, Madina girmanta ya kai. Malaman Makka har gobe ba su fasa ba su abun su Makka tafi, malaman Madina har gobe ba su fasa ba abun su Madina tafi. To kowane malami yakan ɗauki ɓangare. Shi yasa shi maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da ya tashi sai ɗauki ɓangaren da aka tattare wajen gyara Madina. Sai ce a Madinatu khairul khalqi daibatu a'zamu biladi ilahi alamin wa akam mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa nabiyul mu'azzam wa fiha mamarru lin nabi wa maqarruhu biha al-buq'atu al-ulya min al-bayti a'zamu. Sai ce wa masjiduhu a'zim bihi wa buyutuhu wa abaruhu wal ilmu fiha muqassamun. Taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha kadiman wa Mika'ilu wal amru ajsam. Haka Shekul Islam ya ce in dai Madina ce kai Madinatu kai da kalki, in dai ɗai ba ake magana sai ce ai biladi ilahi alamin, ba Maka kaɗai ba, duk garin da Allah ya halitta a duniya ba garin da ya kai Madina. Afkam a'zamu afkamu, ita ce mafi girma, ita ce mafi kambama, ba kamar Madina. Sai ce mahallatu nasrul Mustafa, nan ne fa inda annabi ya je aka kafa taimakon musulunci a gurin. Wajunudihi da rundunar annabi a nan ta yi ƙarfi, wa ansarihi lansaru suna cikinta. Sannan zai ce wa huwa nabiyul mu'azzamu, sannan ga annabi mai girma ma yana cikinta. Wanda gari ne ya tara kamar haka? Babu. Sannan sai Shekul Islam ya ce wa fiha mamarrun lin nabi, kuma kar a manta duk garuruwan duniya ba inda annabi ya yawata da kafafunsa masu albarka ya fi takawa kamar garin Madina. Mamarrun lin nabi ya taka wurare da dama. Sannan sai ya ce wa maqarruhu, uwa uba kuma makwancin sa yana ciki. Wa maqarruhu, makwancin sa yana ciki. Sai ce to ko da mun sallama mutanen malaman Makka cewa suna da haram, mun yadda ba harami a Madina, ba ɗakin Ka'aba a Madina.
Mun yadda. Sai ce amma bi hal buqatul uliya, a cikin Madina muna da wani guri guda ɗaya tak. Sai ce minal baiti a'zamu, iya inda manzo Allah yake kwance ɗin nan, sai ce ba Makka ba, wannan gurin yafi Ka'aba ma daraja. Kuma da ittifaqan ne gurin malamai, ittifaqan sun yi da cewa inda annabi yake kwance yafi Ka'aba daraja, inda annabi yake kwance ya fi al'arshi daraja, inda annabi yake kwance ya fi kursiyu daraja, inda annabi yake kwance ya fi aljanna guda takwas ɗin nan duka har da firdausi daraja. Daidai inda manzon Allah yake kwance a nan ƙasa ba inda za ka yawata ka samu irin shi, babu. Haka a ƙasa ta biyu, haka a ƙasa ta uku, har zuwa ƙasa ta bakwai, ba wani guri da za ka samu inda ya kai inda manzon Allah yake kwance ɗin. Bi hal buqatul uliya min albayti azam. Sai ya ce wa masjiduhu a'zim bi, kai hatta masallatan Madina girmama mun su. Sannan sai ya ce wa buyutuhu, gidajen Madina ma suna da darajar da wani garin, wani gidan na wani garin ba shi da shi. A'azim bi, girmama su. Sannan sai ya ce wa abaru, kai rijiyar Madina, famfon da ke zubar da ruwa a Madina, ji Shekul Islam ya ce girmama mun shi. Akwai wani famfo irinsa ne? Akwai wata rijiya ko bohol mai zubar da ruwa irin ta Madina a kan duniya? Babu shi. Sai ya ce wal ilmu fiha muqassam, nan ne maɓuɓɓugar ilimi. Duk inda ka ga ilimi a duniya, to asalin inda ilimin ya fito ya zo daga Madina yake, ne Shekul Islam. Sai ya ce taraddada Jibrilu aminu li ahliha, baka gani yadda Jibrilu yake kai kawo, ya kai ya kawo, ya koma a dawo da shi, ya koma a dawo da shi. Zuwansa Madina kadai in za ka lissafa da manzo Allah ya shiga, shigowarsa Madina kai dai ta fi shigowa 100,000 da wani abu. Shigowarsa Madina kawai, taraddada Jibrilu aminu li ahliha, dukka yana yi dan sanin girman ahalin Madina. Sai ce kadiman, kai Jibrilu ma hadimi ne a Madina. Sai Shekul Islam ya ce kai wa Mika'ilu, har da mala'ika Mika'ilu shi ma hadimi ne a Madina. Sai Shehu ya haɗe, sai ya ce kai wal amru, al'amarin Madina, sai ya ce ajisam, ya girmama, ba za a iya tadda shi ba. Shi yasa a wani gun ma sai ka je yana cewa da ali jamalul Mustafa fa ajabtuhu bi dam'in kawabulin min fuadi muqattalin arani uhibbul qurba wa sahabu jumlatan wa ala wa ansara li hubbil muzammili wa la sai mashaykaini summa kalifatan yukanna aba amrin wa sunun mubajjali. Sai ce kazalika min hubbi hubbi lidaibatin Madina kenan. Sai ce wa ummul qural badaha ala kulli manzili. Sai a so Madina tukun, sai a dawo a daura Maka ta zama ta biyu, sai ta zama ta biyu. Madina ita ce kadai take da wannan taron. Shi yasa a wajen sallamawan sai ya haɗo darajar, sai ce kai salamun ala raudil habibi wa ba'dahu, salamun ala raudil lazi kana saniyan, salamun ala raudi shahidi sirajina, salamun ala al-ahbabi hazul ma'aliya, salamun ala zawjil batuli wa zawjihi wa salis arkanil khilafati samiyan. Sai ce salamun ala ahli baqi'i jami'ihim. Sai ce wa hayyihimu taimun bi Afrika sawiya. Da ya sallama, manzon Allah ya ce ga annabi fa a kwance, shi ake sallamawa. Sannan sai ce na biyu a gaida mun sayyidi Abubakar sani ya sane ni. Na uku sai ce a gaida mun sayyidina Umaru shahidi. Na huɗu sai ce a gaida mun sayyidi Usman. Na huɗu sai ce a gaida mun sayyidi Ali, mijin Batul, miji ga Sayyida Fadimatu Zahara. Sai ya ce ita ma matar a gaida min ita, a gaida Nana. Sannan sai ce ga wasu mazaje wanda suke kwance a Madina, su ma a gaida mun su. Sannan sai ya dawo ya kalli Baqiya, makabartan nan, dubbai miliyoyin sahabbai suna kwance. Sai ya ce salamun ala ahlil baqi, kai amince ya tabbata gare ku ya ku taron sahabban nan na annabi wanda suke kwance. Sai ya ce wani masoyi ne da yake Afirka shi ke miƙo muku gaisuwa. Da Allah a duniya ga yamun garin da ya tara waɗannan abubuwan in ba Madina ba.
Saboda haka 'yan uwa, ba kamar Madina. Madina ita ce kadai. Manzo Allah da ya dubi Madina sai ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna wa minbari ala haudi. Kawai shatawa sai ce kun ga daga nan ɗakin nan da yake fitowa na Sayyida Aisha zuwa tar har zuwa gurin mimbarin da nake kudu ba a kai. Sai Annabi ce wannan tsakanin na shata shi, wannan gurin kawai duk wanda ya shiga ya shiga aljanna. Yace na mai da gurin ya zama aljanna ya zama. Yau in ka samu arzikin zuwa Madina da ka je rauda kawai kai dan aljanna ne, ka shiga aljanna. In ba Madina ba, ba inda yake da wannan alfarmar sai Madina kadai. Ita ce take rauda da shaka adanta gidan Annabi. Kullum na tunatar da mu nake cewa a yanzu idan mutum ya gyara gida, ƙarshen gyaran gida ka sa tayil mai sheƙi ko ka sa tayil cikin bango da barandarka, sai a ce in za ka ga ɗaki ma har tayil ake takawa, sai an taka tayil ake shiga ko haka ake cewa ya saboda girmama gurin ba, har ma ba a so ka ɗaura takalmi, sai a ce a kwaɓe su daga baya, ba a so a ɗaura ƙasa kan tayil. Har ma abin da ake wanke tayil ɗin ma daban, tsintsiyar share tayil ma daban ce ita yi. To wannan ka gyara gidanka. To shi manzo Allah da aka gama gyara gidan, daga zauren kofarsa inda zaka tako ka zo cikin masallaci zuwa mumbarinsa, to shi a nan kawai sai aka kawo aljanna sai aka shimfiɗe inda kake sa wannan tayil ɗin baka so a taka shi na manzon Allah aljanna ce a shimfiɗe a gurin. In ka zo assalamu alaikum zaka shiga zauren manzon Allah. To inda za ka kuɓe takalman ka na girmamawa a cikin aljanna za ka kuɓe. A aljanna za ka kuɓe takalman, sannan bismillah a shiga zauren Annabi. To idan ƙofar gidansa aljanna ce, da Allah kawai ka ƙure tunaninka yaya zauren gidan, ya zauren. To idan zauren ya zama haka, ya farfajiyar gidan? Idan farfajiyar ta zama haka, ya ɗakunan gidan, ya iyalan gidan? Sannan sai ka dawo ɗungurungun, ya shi mai gidan gaba ɗaya, shi mai gidan. To shi yasa yan uwa babu kamar Madina kaf duniya. Garuruwa na guda biyu su ne masu girma, Makka, Madina. Amma malaman Makka su yi haƙuri, Madina ta girma Makka, dan alƙiblar ma tana can ai. Wani ya zo kabarin Annabi zai addu'a, sai yake tambayar Imam Malik, ya ce ya Imam, zan kalli Annabi ne in yi addu'ar ko in juya in bashi bayan in kalli alƙibla sai in yi addu'ar? Sai ya ce wacce alƙibla kake da ita wanda ya fice shi ɗin? Shi ne alƙiblar. Saboda haka a daidai lokacin da kake ɗaure kayanka kuna loda a mota za ku fito, su kuma su a daidai lokacin suke murnar sun shigo Madina. Shi yasa ya amsa sunan shabaki. Shi kullum a karɓan baƙi yake kawai, kullum diman da'iman Madina. Yanzu haka maganar da muke yanzu haka jirgi ya sauka a Madina, ya yi landing. Maganar da muke yanzu haka an yi screening ɗin masoya sun fita, yanzu haka sun shiga wannan safa ɗin sun ɗaga zuwa Madina. Wasu kuma yanzu haka suna shirye-shiryen shiga Babu Salam. Yanzu haka wasu kuma suna dab da zuwa inda za su ce assalamu alaika ya Rasulallah. To saboda haka babu irin Madina. Allah ya ba mu albarkacin Madina. Allah ya ba mu albarkar wannan raudar. Allah kai mana arzikin ziyarar annabinka da umara da hajji, kuma muna so ka mana shi a bana ya rabbal alamin. Allah ka yawaita mana ziyarar Madina da Makka. To shine anan Allah ta'ala yake nuna girman hijira a je Madina. Shi yasa sai yace zan shigar da su madkalan yardaunahu, wuri ne wanda suka yadda da shi. Sai ya ce wa inna Allah la alimu, wallahi Allah masani ne bi niyyatihim da niyyarsu, Halimu, sannan kuma Allah mai tausayi ne game da lamarinsu.
Allah.
Sai Allah ya ce
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله.
Na'am.
إن الله لعفو غفور.
Allah ya ce zalika ai allazi qasasnahu alayka, abubuwan da muka karanto maka ɗin nan gaba ɗaya, to ka sani wa man aqaba, duk wanda ya sa kai ya rama, jaza minal mu'mini, daga cikin mu'minai, bi misli ma uqiba bihi, da misalin irin yadda aka masa zulma, aka zalunce shi, minal mushrikin, daga kafirai, ai qatalahum, suka yaƙe su, kama qatalu, kamar da suka yaƙe shi, fi shahril muharram, a cikin wata mai alfarma, domin su mu'mini suna kiyaye watanni masu alfarma. To akwai lokacin da mushrikai suka shigo wani yanki haka, suka haɗu da sahabban annabi a wani yanki na har na Makka. To a cikin watan Muharram ma, yan kwanaki kaɗan suka rage ma, sai suka zo suke cakalar sahabban annabi faɗa. Sai kafirai suka ce, a wannan za ku ci nasara a kansu ba, domin su ba sa faɗa a wannan watan, suna girmama watan nan, kawai ku faɗa musu, ba za su taɓa ku ba. Suka ce ku yi haƙuri, mu ba ma yaƙi a wannan watan. Suka yi, suka yi, wallahi kafiran nan suka yi. Kawai sahaba nan ba sai suka ja daga ba, aka buga, kuma Allah ya taimake su a kansu, aka kwanta da kafiran. To shine bayan hakan sai suke tunanin ai kuma sun kare wata alfarma, fada a yaƙi a cikin wannan watan ba sa yi. To sai Allah ya sauka da wannan ya ce a kai ba komai, ba ni nace kar ku yi ba, kuma aka taba ku, aka taba alfarmar ku, to alfarmar ta ku tafi na wannan watan, saboda haka kar ku ji komai, na yafe muku. Shine Allah ya saukar da wannan ya ce summa bugiya alaihi, aka zalunce shi mai da martani, to ya je la yanfurannahu la Allah zai taimake shi. Inna Allah, lalle Allah, la afuwun, ya yi musu afuwa mu'minan da suka yi haka, gafurun lahum, kuma ya gafarta musu an qitalihim fi shahril haram, daga yaƙin da suke a cikin wata mai alfarma. Allah ya ba mu albarkar sahabbai. Sai Allah ya ce
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Allah ya ce zalika, ka sani, annasr, wannan taimako da Allah ya ba su, bi anna Allah yulijul layla fin nahar, Allah shine mai shigar da dare cikin yini, wa yulijul nahara fil layli, ya shigar da kuma yini cikin dare, ayu yukilu kullam minhuma fil akar, sai ya shigar da kowane ɗaya cikin ɗan uwan shi, bi an yazida bihi, wani sa'i sai ga dare ya fi tsawo, yini yayi gajarta, wani sa sai ga yini ya fi tsawo, dare ya gajarta. Wa zalika min asari qudratihi ta'ala, wannan duka Allah yana nuni ne dan ka gane gurbin ikon Allah ta'ala, allati biha nasru, wanda a cikin hakan kuma akwai har bawo mu'mine taimako. Kaga shigar da dare cikin yini da shigar da yini cikin dare aya ce da za a gane kaɗai takar Allah da ikon shi. Yanzu muna cikin dare, an jima bayan wasu awanni sai ga babu dare sai yini. Ana cikin yini, wani bayan wasu lokuta kuma sai ga ba yini sai dare. Haka Allah ke tayin kayan shi. Sai Allah ya ce wa inna Allah wa anna Allah, lalle Allah sami'un du'a al-mu'minin, mai ji ne ga addu'o'in mu'minai, sannan kuma basirun, mai gani ne bihim da su, haisu ja'ala fihim al-iman, tunda ya sa musu imani a cikin zukatansu, fa ajaba du'a'ahum, albarkacin wannan imanin kuma in sun roki Allah sai Allah ya amsa musu. Sai Allah ya ce
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ya ce zalika bi anna Allah, hakan ka sani lalle shi Allah, bi anna Allah huwa al-haq, lalle Allah shine gaskiya. Allahu akbar. Allah huwa al-haq jalla sha'anu, Allah shine gaskiya, asabitu kuma tabbatacce wanda baya gushewa. Wa anna ma tad'una min duni, abin da kafirai suke kira suke bauta na kuma bayan Allah na gumaka, huwal baɗilu, shi wannan ƙarya ce, shirman banza ne, azzailu, shi mai gushewa ne, baya tabbata. Wa anna Allah, kuma ka sani lalle Allah mai suna Allahun nan, huwal ali, wallahi shine maɗaukaki, al'ali ala kulli shay'in, ya ɗaukaka akan dukkan komai, bi qudratihi, da ikonsa. Shi yasa duk inda ya kama gana ta buwaye sahi ce shine sama da kowa, shine sama da komai. Qul huwal qadir, qul huwal qahir, shine qahiru, shine qadir. Ko kaji ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa.
Ya girmama, ya ɗaukaka sama da al'arshinsa. Wani gun sai ya ce maka innani ana Allah, wani gun sai ya ce la ilaha illa ana, wani gun sai ya ce la ilaha illa huwa, wani gun sai ya ce la ilaha illa anta. Duk kuma shi ɗin ya gagari komai, ya gagari misali, ya gagari wuri, ya gagari tunani. Tunani baya iya taro shi guri ɗaya, bai zai yi ka bashi guri ba. Jalla an tamsili wa tashbihi wa amma kanin yustaqarru fihi. Ya girmama da ka musanta shi, ya girmama da ka bashi guri, ya girmama da ka kamanta shi, ka ce yayi kama da kaza, kazan da ka ambata din a halitta ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wani abu baya kama da shi kwata kwata. Baya, ba za ka ce wa Allah baki ko fari ko dogo ko gajere ba. A'a, duk abin da ka ambata din shay'un ne, ba'ilun ne, halitta ne, shi kuma kaliku ne, mahalicci ne. Shi ka huwa Allah, shine Allah kawai. To shi yasa a nan ya ce wa anna Allah huwal ali. Kai, Allah ba shine maɗaukaki, huwal ali. Ba ganin da yayi magana kursi sai ya ce wa sai a kursi hus samawati wal ard, kursiyin sa ya wuce samai da ƙasa. Annabi da ya ce inda zaka hada duniya gaba ɗaya, sammai da ƙasai da halittu duka, ka haɗa su sai ka ɗaura akan kursiyun Allah, to kamar ka ɗau ƙwandala ne ka je ƙaton jeji ka jefar da ƙwandala. Mun san ƙwandala ai ko? Kamar ka ɗau ƙwandala ka je jeji ne ka jefar da shi. Da Allah me ya tare a jeji? To haka in ka haɗa duniya, sammai da ƙasai, ka ɗaura akan kursiyun Allah. To haka kursiyun Allah kuma in ka ɗauke shi, shi ma in ka ɗaura shi akan al'arshi, shi ma kamar ka kai taro ne ka jefar a tsakiyar jeji. Kursiyin al'arshin bai san ma ɗaura mara wani abu ba, amma duk da haka kuma shi ma halitta ne, shi ma halitta ne. Kuma Allah ya sa mala'iku su ɗauke shi kuma su ɗaga shi. Ya halicci wasu manya-manyan mala'iku masu ɗaga al'arshin, suka ɗaga kuma. To shi yasa Allah buwaye ne gagar misali, baya misaltuwa. Wa anna Allah huwal alim, lalle Allah shine maɗaukaki, sannan al-kabiru, Allah shine babba mai girma, allazi yusaggiru kulla shay'in, wanda yake kaskantar da komai, siwa wanda ba shi ba. Komai kaskantacce ne kawai a gurin Allah ta'ala. Sai Allah ya ce:
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani, annallaha anzala minas sama'i ma'an, Allah nan da ake ta gaya maka shine ya saukar da ruwa a sama. Ai Allah shi ya saukar da ruwa a sama ma'a, sai ce madaran, shi ya saukar da ruwa. Fa tusbihu al-ardu mukhdarra, kawai sai ƙasa ta waye gari koriya shar bin nabati, kawai sai ga tsire sun fito, ciyawa koriya shar ko ina.
Na.
To wa haza min asari qudrati, wannan duka wai ka gane girman Allah ne da kuma ikon Allah.
Na.
In ba iko na Allah ba, saukar ruwa kaɗai in ka dube da ruwa yake sauka a sama, dole ka san cewa akwai Allah, dole ka san cewa kuma Allah ne mai iko ne. Daga saukar ruwa kawai a haɗa hadiri, hadirin ya taso, a ɗanyi iska, bayan iska kawai sai ga ruwa yana sauka. Nan da nan sai kowa ko ina ya jiƙe jagab, ƙasa ta kumbura, kuma a yi shuka, kuma a fidda tsirai. Wannan wallahi inda ɗan adam yana da dogon tunani da lissafi, wannan kaɗai ya ishe shi gane girman Allah kuma ya ji tsoron Allah. Aya ce mai girman gaske. Sannan sai ya ce faturihu lardu mukudarra, sai ce inna Allah, idan ruwan ya sauka kuma ƙasar ta jiƙa, sai Allah ya kawo luɗufinsa sai ya saka. Shi yasa nan kai tsaye mace luɗufin, sai ce inna Allah, lalle Allah laɗifun, mai luɗufi ne. In ka kula aishi bai ce inna rabba laɗifun ba, bai ce inna Rahman laɗifun ko inna rahimu laɗifun ba, a'a, lafzun jalala yayi amfani da shi, saboda akwai jalala a cikin sha'anin in ka kula yi. Kai da gani yadda za a haɗa hadiri, a sa wannan cidar, a sa walƙiya da daddare ne, a saki ruwa, hankalin kowa tashi yake, jalala ta motsa ne.
In Allah bai jefo luɗufin ba, kai kana ganin abin zai yi? To shi yasa a nan da ya kalabin sai ce inna Allah, lalle mai suna Allah kuma fa a mai da hankali da shi, a kula irin aikinsa kina. Sai ce latifun, amma sai kawo luɗufi bi ibadihi, yawa bayan sa luɗufi fi ikrajin nabati bil ma'i. Ruwa ya ta gudu a gari, amma kawai ba wani lokaci sai ka nemi ruwan ka rasa. Akwai iskar da aikinta kawai ta zo ta busar muku da garin. Akwai iskar da aikinta kuma ta tunkuɗa ruwan ya tafi inda za a tura shi. Akwai iskar da a saman ita kuma aikinta haɗa ruwan guri ɗaya. Akwai iskar da aikinta kuma ta zuba shi a cikin gajimare. Akwai iskar da aikinta ɗaukan gajimaren ta yawo da shi ta kai daidai inda za a saki ruwan ya zuba. Wannan duka luɗufi ne. Sannan sai ce kuma cikin luɗufinsa fi ikrajin nabat, sai ku yi shuka kuma ya fidda muku tsirai. Ko mu lura ba? Ku yi shuka kuma sai fiddo tsira. Akwai wanda ya sai fidda tsirai ne? Ba. Shi yasa a wani ya ce afara'aytum ma tahrusun antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Wai mutane ba za ku lura da shukan da kuke yi ba ne, ku tsaga ƙasa ku sa 'ya'yan abu abu, ku danne, ku binne shi. Bayan ku binne ku je gida ku kwanciyar ku. Antum tazra'unahu, ku ne kuke fiddo tsiran ne? Su waken ku, su dawar, su hatsin ku, su riɗin ku, su shinkafar ku, su alkama ku da kuke binnewa, ku ce mun yi shuka mun dasa, shin ku ne kuke tsiro da shi ko mu ne? Allah ne yake magana. Allah ya ce mun ga dama sai mu mai shi burtsa. Akwai wanda ya sai magana? To shi ya saka a nan Allah ta'ala ya ce kai, inna Allah latifun, Allah akwai luɗufi ba, Allah mai luɗufi ne. Sannan kabirun, shi Allah kuma kabirun masani ne, mai ba da labari, ya san bima fi qulubihim, abin da ke cikin zukatansu. Inda ta'akhirin madari, wai an samu jinkirin ruwa, in ruwa da su ba ko surutai ko amfani ya kai ana buƙatar ruwa, kawai sai Allah ya riƙe ruwan kyau, a fita a ta roƙonsa kuma ya ciru ya ƙi sauƙi. Wani ma har sai ka ji ana abin da jeji ya fara bushewa. Wani wani hikima sai ga sai an yi maimai, sai an maimaita shukar. Allah sai ya ƙyale bayi, wai ya ji su me za su faɗa, wani surutai za a yi ne mata. To shi yasa a nan sai ya ce kai, bayan duka kuma ka sani, ce kabirun, yana sani. Sai ce bima fi qulubihim, abin da suka ɓoye a zukatansu ma ba su furta ba, Allah ya san da shi. Inda ta'khirul madar, lokacin da aka samu jinkirin saukowar ruwa a sama. Allah abin tsoro ne, yan uwa. Sai Allah ya ce
له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Yana ga Allah mallakin abin da ke cikin samai bakwai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai bakwai. Duka na Allah ne. To in kana son abu a ƙasa ko kana son abu a sama, wajen wa zaka je kenan? Wajen Allah. To saboda haka in zaka nemi arziki, nemi shi gurin Allah, kar ka ba kanka wahala. Shi yasa yanzu in aka ce damuna ta sauka, to Allah sai ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku yawo ga wurare na shuke-shuke da yawa, kuma na ajiye arziki a cikin ƙasar, ku je ku nema, in ji Allah, zan ba ku. Saboda haka ɗan uwa, idan ruwan sama ya sauka, ka tabbatar kana da ƴar gonarka da zaka ɗan noma. Arziki yana gurin Allah. Saboda me? Saboda hanya ce ta kare mutuncinka da kare darajarka. Duk ɗan adam yana son kuɗi, duk ɗan adam yana son arziki, duk ɗan adam yana so ya ga an ci abu mai kyau a gidan shi, duk ɗan adam yana so ya sa mai kyau, ƴaƴansa sa mai kyau, iyalinsa sa mai kyau. Wallahi duk ɗan adam ba marowaci fa, in ba wanda ya mai da kansa kaskantacce ba. Kowa yana son mai kyau kuma ya ga ana yin mai kyau. To idan ruwan sama ya sauka, ƴan uwa, ka tara hankalinka guri ɗaya. Allah ya so iro ne dan luɗufi ai. In yana so ba sai ka zo ka tada ɗakin ka an cika ma shi da kuɗi ba? To amma ya ce a'a, Ka je ka ɓarza ka nema, zai fi albarka. Ka nemi ɗan safiyar ka ɗaya zuwa biyu, kar ka ɗiba da yawa yadda zai wahalar da kai. A'a, kawai ɗebi iya cif yadda za ka iya. Ka ɗan ɓarza, ɗan ɓarza maka shi, ka yi shukar ka, ka sa dawar ka da hatsi, ka ɗan raba kuma riɗi saboda ko ta kwana. Da in Allah ya kai mu kaka, ka yi ta addu'a kuma. In Allah ya kai mu kaka, aka girbe amfanin gona, kaga an kawo buhu 10 na hatsi, buhu 10 na dawa, buhu 5 na riɗi. Da Allah mutum bai samu nutsuwa ba. Buhu 10 na hatsi, buhu 10 na dawa, sannan buhu 5 na riɗi. Ai ka zama mai arziki. To kuma kowa yi din zai samu. Sai dai baka yi ba, in dai ka yi din to Allah zai baka. Kuma lokacin da za ka yi ɗin, ka shiga da niyyar Allah kana so, kana son Allah ya baka da yawa. Shi Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawa na ya zace ni kawai. In ya zata mun kaɗan zan bashi, to kaɗan ɗin zan bashi. In ya zata mun da yawa zan bashi, to da yawan zan bashi. Kawai kullum ka ringa jin ka shuka kuma Allah zai baka, kuma mai yawa kake buƙata. Shi yasa yanzu ko kuɗi za ka roƙa, kar ka roƙi kaɗan. A'a, ka cewa Allah ya ba mu da yawa. Kar ya zo ɗan tsugul tsugul, a'a, ya zo gijib gijib. Kuɗi mai yawa ya sauka mai ƙarfin gaske. Kuɗi kaɗan ba ya isar mutum yanzu. To sannan haka ɓangaren kadada, kar ka yi sake shi ma. Ka samu ɗan gurin ka ɗan komun ka 5, 10, 15, a gyara maka shi ka dasa, ka ringa bayan ka gwargwadon daidai ƙarfinka. Lokacin yanka shi ma ka ga an murgino buhu 20 na shinkafa an kama ƙofar gida, a ce naka ne. Da Allah baka samu nutsuwa ba? Za ka samu nutsuwa. Misali 10 nan in aka gyara aka sa a gida, 10 ka cashe kuma ko ka kai su kasuwa ka sayar, ka haɗa kuɗi cif ka gani. Misali yanzu guda 10 nan, in ma 50,000 50 aka baka, 50 50 sau 10 nawa? 500,000 fa. Ka ji 500,000 a aljihunka. Za ka iya kowane irin kasuwanci. Balle ma mu 'yan Gashuwa, alhamdulillah, matasa mu na Gashuwa da iya kasuwanci da iya kasuwa, 500,000 ta ishe ka kaɗan fara murzawa da ita, saboda ai ga abinci a gida, ga 500,000 a maraka, ba za ka yi tunanin wani abu ba. Sannan ana fita in can ga hatsinka buhunka 10 da dawarka suna je gari ɗinka, kar ka manta da shi fa tukun. Wannan shinkafar ta kadada ce, ita ma buhu 20 ɗin ta zo ta tadda wancan 20 ɗin da biyar. Sannan kuma har yanzu still bayan wata 6 kuma ka huta, damuna za ta ƙara da Allah zai ce ga wani ruwan na sauke, zo ka nema, ba raba 20 na baka ba, sabon zan baka 40. Da Allah in ka kama wannan ɗan uwa, yaushe za ka je ana wahalar da kai, ana baka su taliya, ana baka su wani abin nan, ana baka. Kawai kama wannan, ka gyara arzikinka, ka tsare mutuncin kanka, ka kauda kanka daga komai, kawai ka doshi Allah. Arzikin yana gurin Allah. Idan lokacin zaɓen yayi, kar ka ki fito ka je ka jefa musu ƙuri'ar, ba damuwarka ba ce. Amma kai ma ka zo ka hau kujera, ka ɗau kafar ka ɗaya ka ɗaura a kan ɗaya, ka san kana da arzikinka. Duk wanda ya hau ka ce shi kenan, shi Allah ya zaɓa mana, mu je zuwa, Allah ya taimake mu, ba shi kenan ba. Ba ruwanka, ba wanda zaka zaga, ba magana cewa ba abun kaza ba, ba abun kaza ba, da ya tsada yayi kaza, da aka rufe boda, da aka buɗe boda, da aka yi wane ne. Ba ka da matsalar, ka zama mai arziki a karan kanka. Ina ba ta karatun ya fita yi ko? To kar mu rena kanmu. Mu ba ƙananan mutane ba ne, mu al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya mana arziki. Abdurrahman bin Auf, sahabin Annabi ne, har yau a duniya ba a samu mai arzikinsa ba. Har yau kuma ɗan kasuwa ne, kuma manomi ne. Ɗan kasuwa ne, manomi ne. Har yau Kaf da zaka ji an ce wani shine mai ya riƙi kambe na masu arzikin duniya na Afirka, shine na 18, shine na 19, na waye, har yau ba a samu wanda ya riƙi arziki irin na Abdurrahman bin Auf. Da aka shiga Madina fa, da wani aka haɗa shi aka ce ka je shine dan uwanka, ya zo ya ce to mu je in raba dukiya in baka, in raba gida in baka, in sake mata ta ka aura, in yi waye. Sai ce a'a. Ya ce barakallahu fi ahlika wa malika, lakin dullani ila suq. Ya ce dukiyarka da arzikinka da iyalanka Allah ya musu albarka. Ya ce akwai kasuwa a Madina? Ya ce akwai. Ya ce to nuna min kasuwar kawai, ka gama. Da aka nuna mar hanyar kasuwar Madina, da ya duka malam, Annabi ya lamunce mar, ya mar addu'a. In aka ce dukiyar Abdurrahman, subhanallah, irin su sai na Usman manyan 'yan kasuwa ne, manoma, irin sai na Abubakar. Saboda haka 'yan uwa, kar mu na kanmu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana dufi. Duk abin da aka sa a gaba na nema, Ubangiji Allah ya sa arziki a cikinsa. Duk wanda ya kama harkar kasuwa ko noma ko kadada, Ubangiji muna tawassuli da wannan zama, muna tawassuli da wannan wata, muna tawassuli da girman annabinka a gurinka. Allah ka albarkaci kasuwanninmu na Gashuwa, Allah ka albarkaci gonakinmu na Gashuwa, Allah ka sa albarka cikin dukkan rayuwarmu ya rabbal alamin. Allah ka yi mana arzikin da za mu wadata kanmu, wadata wasu ya rabbal alamin. Shine a nan Allah ta'ala ya ce lalle shi Allah ta'ala mai lullufawa ne, sannan kuma masani ne da abin da ke cikin kiraza. Sannan sai yake kuma mallakin abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai duka nashi ne. Sai ce wa inna Allah, lalle shi Allah. Kai, wannan akwai darasi a karatunmu ne wallahi da yawa. Ka duba yadda yake ta kawo lafzin jalala, wa inna Allah. Sai ce kun ga Allah nan da ake so ku gane shi, sai ce la huwal ganiyu, shine fa mawadaci. In kana neman mawadaci na gaskiya na hakika, shine Allah, la huwal ganiyu. Kuma ya wadatu an ibadihi, daga bayinsa. Allah baya buƙatar komai a gun kowa, da komai da kowa su ne masu buƙata a gurin shi Allah. Kuma ya yanka kowa arzikinsa. Wata ran Annabi Suleiman yana zaune a bakin a kan kujerarsa, kawai sai ya ga wani ƙaton kwaɗo ya fito a bakin kogin. Da ya fito kawai sai ya buɗe baki. Annabi Suleiman yana kallo, sai wata tururuwa ta zo. Da tururuwar ta zo da wani abu a bakinta ta ɗauka, sai ta zo da ta hango shi kawai sai ta sun da bakinta leɓen ƙasa. Tururuwar ta zo sarra sai ta shiga. Kawai wannan kwaɗon sai ya rufe bakinsa, kawai sai ya koma cikin ruwa. Ana nan can sai kwaɗon ya ƙara fitowa ya bugi ruwa. Da ya ɗago sai ya buɗe bakinsa, sai wannan tururuwa kuma sai ta fito za ta tafi. Sai Suleiman ya ce yaki, sai ya kira ta. Yake shi yana magana da kowa, duk annabawa ba wanda yake magana da ƙwaro ko tsuntsu ko jaki ko dabba ko wani abu in ba Annabi Suleiman ba, sai kuma mai gida. Shi da raƙumi ma ya yi magana. Duk bulkumancin jaki da Annabi ya sa shi a gaba sai da ya magana da Annabi Suleiman. Sai ya kira tururuwan nan ta zo. Ke baiwar Allah, na ga yanzu na wani abun mamaki, kin zo an buɗe baki kin shiga, na ɗauka cin yake aka yi. Sai ta ce a'a, akwai wata halitta ne a can ƙasar ruwa, Allah ne ya ce in jan ɗauko abincinta. In na zo ni ba na iya shiga ruwan, sai ya turo wannan kwaɗan, shi aikinsa shiga ruwan, sai ya sa na bakin sai rufe. Na je na makale a wani guri, sai ya nutso ya je ya kai ni gurin wannan halittar, sai ya buɗe, sai na bata abincinta, sai ya dawo da ni kuma haka gobe ma zan zo kuma in kai mata abincinta. Haka Allah ya shirya. To in ba Allah ba zai wannan aiki? To yi ce da na can ma, balle kai da kake tudu, ga ka ana ganin ka, ga kana a fili, ce da kai zai wahala ne? Ba zai wahala ba. Yanzu duk taron nan, masha Allah tabarakar rahman, kowa ya buɗe baki kafin ya mutu, kuma kowa yanzu yana shirin zai sahur, kuma kowa yana nan a shirye gobe zai buɗe baki da yamma. Kai yanzu iya tare da namu kaɗai, masha Allah tabarakar rahman, a baka kawai a ce Cikin arzikinka ake so ka ce da mu na sati ɗaya, ka shiga uku. Ba zai iya ba. To saboda haka shi yasa kawai ka nutsu, ka tara hankalinka guri ɗaya, ka fuskanci Allah kawai. Shi Allah shine mai iyawa. To shi yasa nan ya ce wa inna Allaha lahu gani, Allah shine mawadaci an ibadi daga bayinsa. Sannan sai ya ce alhamidu, kuma Allah shine mai yabo, yana godiya ya yaba li auliyaihi, ga waliyansa, masoyansa. In suka yi abu sai ya ci musu na gode. Allah baya raina aikin bawa, yana godiya ga dukkan wanda ya tsaya ya bi shi kuma ya nuna shi din abunsa yake nema, sai ba shi kuma zai gode akan aikin da yake. Za mu ajiye a nan, gobe sai mu ɗaura insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Na kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu alazim. Amin.